الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
ولا يوثق وثاقه أحد.
ولا يوثق وثاقه أحد.
يا أيتها النفس المطمئنة.
يا أيتها النفس المطمئنة.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
فادخلي في عبادي.
فادخلي في عبادي.
وادخلي جنتي.
وادخلي جنتي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi aya ta 22, inda Allah ta'ala ke cewa kalla, tabbas bari wannan magana, rada'un wa zajaru, za su gani, idza dukkatil ardu dakkan dakka, lokacin da aka yi rugurugu da ƙasa, rugurugu, aka narkar da ita narkarwa, komai ya miƙe ya zama fetal, ba tudu ba gangara. Ana haka waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ya Rasulallahi, zai zo da mala'iku sun yi sahu sahu. Ba za a ce umarnin Ubangijinka zai zo ba, ba za a ce mala'ikan Ubangijinka zai zo. Aya ja a rabbu, rabbu shine fa'il. Ba maganan juyar da maganan a karkatar da ita a ce an cire mudafun ne an bar mudafun ilaihi. Masu tawili a Ubangijinka zai zo ainihin da mala'iku za su zo sahu sahu. Waji a yau ma'idin bi jahannama. Rannan za a fito da jahannama, a zo da ita daga can inda take a aje, an halitta ta, an tanada ta, rannan za a fito da ita ma a ganta. Yana jin mala'iku ba kowa ya ganta ba yaran nan. Yau ma'idin ya tazakkaru insan, a ran nan mutum zai gane shi ɗan yaudara ne, zai gane ya cuci kansa. Abubuwan da ke gani yana gabatar da kafa yana koma baya, kaman gaske kaman ba gaske ba, kaman kaza, to harka kaf yau ga tana. Mutum zai fahimta fahimta mara amfani. Wa anna lahu dhikra, menene amfanin fahimta ran nan gare shi? Fahimtar nan ba ta da wani amfani, tunda aiki an riga an gama, sakayya ne kawai. Ya kulu, mutum nan zai ce ya laitani, kai cona, kai cona, kaddamtu li hayati, na gabatar da abun ku zo ku gani a rayuwana. Yau duniya ana ma za kaddamta li dinillah. Ka duba nan, menene takamaimai abin da ka gabatar ainihin domin addininka ko domin rayuwanka? Turan nan ƙwaran da za a ɗauki taimako shi ya laitani, ce kai cona, qaddamtu li hayati, na gabatar da aikin alheri ga rayuwana, don rayuwana, wannan rayuwar nan nawa. Yau duniya mutum na da dama, yana da kayan aiki irin wanda Allah ya bashi, amma kuma ya kasa yin komai. Harkan ba kuɗi ba ne ba, harkan ba menene ba, aiki ne ga shi nan, ga aikin zukata da hankali, ga aikin harshe nan, ga aikin gaɓaɓuwa nan, zaɓi ɗaya ko ka haɗa duka.
Ga hanyoyin tsira Allah ya buɗe su, ga yadda yake yafe zunubai, yadda yake nunka ayyukan alkhairi. Amma duka shaidan yana sabbada mutane daga gare su. A ce maka idan kai aiki fi sabilillahi da ikhlasi yana iya kai martaban a ninka maka shi miliyan dubu sau dubu. Aikin alkhairi. Abun a ce ka ƙuƙuta mu ɗauko manya-manya, a ce maka ka ba da tirelan siminti, kana da tirela miliyan 1 kenan a lahira. Miliyan. Rodi ɗaya in ka saya kana da rodi miliyan, inda aka ce za a sai rodi. Ba damfara ba, ba komai, ga rodukan nan ana tara su. Ka saya kayar kana da rodi miliyan 1 inda an karɓa. In kaga kuma ba a karɓa ba, to nan ne matsalar, tun da bayan Allah sa ce ba aikin makarɓa. Wanda Allah ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Shine ban tsoron to, amma dole a yi aikin a durfafi ɓangare ɗaya ya fi. Fa yawma idin, rannan fa ranan da wannan abu zai auku, la yu'adhibu azabahu ahad. Babu wani mai yin azaba irin azaba Allah. Yadda ni'imar sama la ainu ra'at, to azabar sama ma la ainu ra'at. Wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Babu wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Yau kaga a duniya ɗan adam ya ɗaure ɗan adam yana ta kuka irin tsage ya fa daga cikin tsageru. Yana cewa shi kawai a kashe shi, shi kawai a kashe shi, aka ɗaure shi da ce wayo dan Allah a sake ni. Sai zan je nuna muku gaskiya ne, a sake ni. Dan Allah ku yi haƙuri, ku sake ni. A kwance ni. Ana magana ce eto a kwance ni za a samu abu. Abun ina nan zan wuce kun kai nuna muku yadda ɗauri. To wannan ba komai ne ba, ɗauri na ga Allah. Ɗauri na can. Mutum mirgina da duka zai kawai shi dai kawai shi dai a kwance shi a cire masa wannan igiya. Shi dai fa a cire masa wannan igiya. To babu mai ɗaure irin ɗaurin Allah, ɗauri na lahira. Ɗauri na wannan rana. Tun kuma bai san inda zai tsinci kansa ba. Ayyuka ga sunan baina musa'ibi wa dhunubi, in ji takin wata magana. Ana tsakiyar ga sabo ga zunubai, ga me yake da suna, ga musibu ga zunubai. Sannan ba a ko magana a koma ga Allah. Irin wani koma ga Allah komawan izgilanci. Kamar mutum ne ma laifi ya zai na ce ba ai sai ka ƙyale, ai sai ka haƙuri, ai sai ka mene a'a. Wato abin da kai min kai ba komai ne ba ko? Kai kana kallon haƙƙinka ne kawai. Ni abin da kai min fa. A'a, saboda tsabarawa kai sai a barka. Kuma wancan su kuma wanda kai wa su kuma fa. Wannan sai an je lahira da ka gyara aikin ka tun daga nan duniya. Ka fa sani cewar eh kila wannan ma kwanta koya ma hankali ka gano ran da ka shiga hannun Allah. Ya ayyatuwan nafsu, Allah zai ce ya ke wannan rai almutma'inna, wanda ta nitsu zuwa ga ambaton Allah, ta koma zuwa ga ambaton hankali da zuciyarta ta wanke ta, ta koma ayyukan gaɓaɓuwa, ta koma ayyukan zukata, ayyukan harasa, aiki take tukuru. Da duba a ce maka aka ɗauko maka wata wance shekaranta 30 ba ta kalli sama ba, wance shekaranta 30 kenan duk a daren duniya za ta yi nafila zuwa sahur. Idan sahur lokacin sahur ya kama, lokacin nan ne za ta tashi ta gabatar da Allah ga bayin kana sun yi jerin gwano zuwa gare ka. Asubahi da doso ga sunan azube yanzu a gare ka gaban ka Allah. Na roƙonka ni ka sani daga cikin wanda ka yadda da su rakamul awwal. Tana cikin wannan magana kawai ta ƙwalla ƙara ta kife, tana roƙon Allah, ba za ta bari ba sai alfijir ya fito an fara kiran sallah asubahi.
Lokacin nan za ta tashi ta tafi masallaci. Ta yi bautan Allah shekara 30 haka. Shekara 30 ba kwana 30 ba. Yau kwana 30, sallah kwana 30 tana neman da ƙoƙari. Sallah kwana 30. Ga jabu a ciki, ga neman suna a ciki, riya a ciki, me a ciki. In ma baka tsaya kai wannan riyan ban ka koma gida baka iya riyan. Kana barin masallaci ƙarya kake, ba sallah kake ba. Yadda kana zama kana hiranka, kana na kana hira da wayanka, an ba sallah kake ba. Amma ita ta yi sallar, ta yi sallar shekara 30. Malam, irin su ga sunan barkatai. Galibanin abin da ya sa nake yawan ba da misali da mata yanzu shine shi muka karanta. Amma na mazan na zuwa, kila ba mamaki baɗi yanzu in Allah ya samu na raye, kuma mazan ake ta faɗi. Ake ta faɗi. Duk wanda muka karanta wannan ta zo ta sha, wa'annan yanzu kamar sun shafe mana so. In banda in muka kallo manzon Allah shugaban tafiyan gaba ɗaya, wanda gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Amma yana tsayuwa yayi qiyamul laili har kafarsa ta kumbura. Yau a yau kana da ƴaƴa fa, eh? Ka balaga kana da ƴaƴa, waya ma sai an kira ka tarawih. Tunda in ba haka aka yi maka ba, a zauna tsakanin ɗa da uba ne kawai. Wanda a rufe ido a ce to yanzu babu kawai ba magana riya ba, ni ubanku ne, zan bi ku lungu-lungu, kowa sai na fito da shi ya sallar tarawih. Wannan kirkiri aiki kaza, wannan kirkiri gadi, wannan kirkiro kaza, wannan kirkiro kaza, kawai saboda kake sallar. Ka mu ji tsoron Allah. Mun je mun kawar da mun ɗauka ce to yanzu ba magana riya. Mu tun da yake haka ne tsakanin ɗa da uba ne. Ɗa da uba ko ba riya tsakani. Duk ku fito a yi sallah. Ramadana in ta zo wallahi malam sai an bi mutum guda guda tukuna. In ba ka wani sallah ba. Banda yana sallan kuma kwange. A yi raka biyu tafi alwala. A yi raka biyu sake fita alwala. Ya ƙi zuwa sai a ƙarshe, sannan zai tari wajen inda ya san za a gan shi na yi sallah ta ƙarshe a wurin. Saboda dan a ce gashi ya zo ya tarawih. Don kada kwarmato ya ƙara a kansa. Ce bi'sa lizzalimina badala. Wallahi jama'a, bai kamata mu zauna a tsakanin ku ba, mu zauna zaman yaudarar juna, mu yaudari kanmu. Kullum na kan ce wani lokaci sai kai mu fashe in ba da gaske muke ba a taron nan. Gwanda kowa ya kama gaban shi. In ma mutum zai rasa, rasa gaba ɗaya. Ya ayyatuhan nafs al-mutma'inna irji'i ila rabbiki. Ki koma zuwa ga ubangijinki tabaraka wa ta'ala radiya, kina yardajjiya. Abinda ainihin an karɓe ki radiya, Allah ya yarda da ke, maradiyya, ke ma kin gamsu da abin da aka baki. Ciki da waje ya yi daɗi. Ke an yarda da ke kuma an baki sakayyan da ta yi maki. Fadkhuli fi ibadi. Shiga cikin bayina. Bayin Allah haka za a tara su tun daga Annabi Adamu da Hawwa a tattaro zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka bayin Allah wuri ɗaya za a tara su. Cikinsu akwai annabawa, wasu shahada suka yi, wasu salihai ne. Haka za a tara su a wuri guda ɗaya, ana jin labarin juna, ke ma shiga cikinsu. Wadkhuli jannati. Allah ce shiga aljanna. Wannan su ne ayoyi. Aya ta 21 har zuwa ta 24. Allah na ce kalla, ai laysa kullama ahbabtum min al-amwali wa tanafastum fihi min al-ladhati bibaqin lakum. Ba fa duk abubuwan da kuke so na dukiya, abubuwan da kuke gasa na dukiya, na minan lazzati, na jin daɗi, bi baƙin lakum, zai dawama gare ku ba. Ba Duka ba wannan daɗin da ake ciki, mu ci mu sha mu fita mu rataya. Allah na rusa maƙiyanmu muna dariya da sauransu, ba shi kenan ba. Aiki na gaba. Aiki na gaba. Don ka tuso aiki ya haye kila ma istidraji bi baƙin lakum. Bal amamakum yawmun azimun wa haulun jasimun tudakku fihi al-ardu wal jibalu wa ma 'alayha hatta tuj'ala qa'an safsafa. Wai me wannan dan bata nan ne? La iwaja fiha wala amta. Bal ku bar duk wannan maganan, amamakum yawmun, akwai irin wani wuni a gabanku, ba irin wuni da kuka sani ba ne ba, mai girma, al'umman annabi. Wa haulun jasimun, akwai wani ban tsoro mai girma wanda ba a taɓa yinsa ba a wannan doron duniya. Tudakku fihi al-ardu wal jibalu, za a yi rugurugu da ƙasa, a yi rugurugu da duwatsu masu narke, wa ma alaiha, da abin da ke kanta, hatta tuj'alu qa'an safsafa, har sai an mai da duniya a shimfiɗe a miƙe. Yau ka duba 'yan katafiloli in suna rusa duwatsu, kaga azabar da suke ce, wannan duka wahala ne. Hana ganin ai an yi wani inji babba yana fafe dutse, yana ruso dutse, ya hau sama ya ruguzo su su yi ƙasa. Ana gani to wannan duka bai taso ba, gaba ɗaya haka za a murmushe duniya. Duniya ta wayi gari an maimaita ƙa'an safsafa, fili miƙe, la iwaja fihi, babu tudu, wala amta, ba gangara. Yana da kyau yanzu kana tafiya ka dubo, in kana tafiya za ka ga nan tudu, nan gangara, nan hawa, can duwatsu, dukkan waɗannan babu sauran nan. Ya ko wannan masifa ba a taɓa yin ta ba a duniya, amma za a yi ta. Wa yaji'u Allahu li faslil qada, Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo don shari'a. Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Ba wani mutum daga cikin sai ya yi magana da Allah baki da baki. Wallahi duk inda kake jin da tsageranci, duk inda ka kai da tsageranci, za ka raina kanka nan. Ba dai kai ba ka tsoro ba, ba kai ba ka damu ba, duk maganar da ake ko a jikinka ba komai. Yaji Allahu li faslil qada, Allah zai zo don raba hukunci baina ibadihi fi dhulalin min al-ghamam. Hadha dhulalu laysa kamithlihi shay. Zai zo cikin wata laima ko wani girgije, wani inuwa na gizagizai. Wa yaji'ul mala'ikatul kiram wa Ahlus samawati kulluhum, mala'iku na sammai ba sama ba, na sammai gaba ɗaya haka za su sama ta ɗaya bayan ƙasa a lebur ɗinta, sama ta ɗaya za ta fashe gaba ɗaya, halittun da ke sama za su sauko ƙasa, za su sauko da tasbihi da kabbarbari da hamdaloli da salati, su gama kewaye kewaye ɗan adam, za a zube su a tsakiya, aljanu da mutane da yan dabbobinsu kucin, tun da saman nunkin ba nunkin ƙasa ne. Bana magana Baitul Ma'amuru turan da aka halicce ta Mala'iku ne 70,000 suke shiga, an sun shiga ba su dawowa tun nan da aka halicce ta ba kawo. Manzon Allah zamanin sa yana cewa sama ta cika ta batse, ƙara take irin ƙaran cika tana ƙiƙi ƙiƙi a ta sama cikinta babu masaka tsinke, babu inda mala'ika biyu za su tsaye, babu wurin tsayawan mala'ika bai ƙwace akwai mala'ika wurin suna tasbihi. Wani na rubutu gaba ɗaya za su sauka da su ƙasa su kewaye ɗan adam. Lokacin labari na zuwa mana, manzanni wanda abubuwa ke hannunsu, wanda ake Allah ke magana da su, suna neman bayani a wurin waɗannan mala'iku. Yaya Allah ya iso? Ta ce tabɗin ya aka sama ta ɗaya ce kawai, akwai sauran shida. Su kuma in an kwatanta su sun ninka ta ɗaya. To duka ko ina ne za su sako soffan soffa, harkar gaba ɗaya an da wuri guda ɗaya. Ana ce tsawon wannan wani in ba wanda Allah ya rage wa shi ba, ainihin ba za a shekara 50,000. Kama gama fili a 50,000, ba wata 50 ba, ba kwana 50 ba, ba ɗari guda 50 ba, bal dubu dubu, sai an shekara 50,000 a wuri guda ɗaya. Duka rana ne 50,000 sana. Wannan rana ka san za ka je, ba labari ne ake ba wa mutane ba, kai innan ƙur'ani ake ba wa labari. Ni da nake magana nan da ni ƙur'ani ke magana in yi tanadi don wannan rana. Wannan ya sa idan mu ce kai jama'a, bai kamata mutum ya kai shekara 60, shekara 70 ya zauna ana dungu da shi, ana walankeluwa da shi. Ka san ma wanda za ku walankeluwa da shi. Gashi Allah ya taimaki mutum, duk abin da ake wa ɗan adam Allah ya ma, ka rayu shekara 70, kuma har wannan 70 ɗin ya ƙara muna. Ha, in tafiya ce tafiya ce, to inda abin ba zai yiwu ba, ko in kama gaban kai shi. Duk bai kamata ba zo muna yaudarar junan mu ba. Tun da me lokaci ya ƙare, mu mun riga duk abin da ake wa ɗan adam ma mana. Abin da ya rage bautar Allah ne ba mu yi ba. Yanzu ne lokacin da muke ganin za mu bincina abin da zai yiwu don wannan rana. Rana ne ga ta nan ga wanda tun da ne Allah zai sauwaƙe wa wasu, to ai baka sani ba kana cikin su. Za su gan shi ashiyatan aw duhaha, ba abin da zaka dariya baka ce mu lokacin nan mu ba abin da ya dame mu, kai yaushe ka san kana ai cewar ma kana ciki daga nan kare na kan. Abubakar ya mutu yana kukan wannan rana. Wanda annabi ce masa dan aljanna ne, dan aljanna ne, dan aljanna ne, ya fi a ƙirga wurare sai dai wanda ka je. Duk inda annabi sa kafa akwai Abubakar wurin. Amma ya mutu yana kuka, kai ko in an ba da labari sai ka yi dariya, mai kataka. Dukiyarsa ya tashi mutuwa gaba ɗaya, ice yanzu ‘ya'yansa su yi gwanjon dukiyar su sayar su bayar da ita ga gwamnati, aikin da yawa gwamnati ya yi musu kyauta. Sannan ɗan abun da gwamnati masa, raƙumin da yake ɗaukar ruwan shi a ba wa shugaba da aka naɗa. Kwanan da yake cin abinci, akushin da yake cin abinci ce ga shi nan a kai wa halifa. Mayafin da yake rufa da shi ce a ɗauke shi a kai wa halifa. ‘Ya'ya ku yi haƙuri. Yau babanku ko dai aljanna ko wuta. Bai san makomai shi. Mala'iku za su yi sahu bayan sahu. Duk wanda ita zai karɓe ka a wannan rana ya ma ƙarya. In dai ba Allah ne ce wanda ya kaza za a karɓe shi, to ka yi kaza ɗin ba ka sani ba kila an karɓa ko ba karɓa ba. Amma wani mutum zai maka kakka damu gobe zan zo in karɓe ka, kai dai kyautata mai, wallahi ma ƙarya. Ka rabu da shi kawai ka kama manzon Allah ya fi ma alheri. Ka rabu da kabilanci, kada kabilanci kwashe ka.
Cewar kabila na ne, kada masifa ta kwashe ka ce malami na ne, ni na tare da shi ko me zai yi. Wallahi kada yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi. Ka riƙe manzon Allah, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, shine kadai mafita. Kullu sama'i saffan ba'da saffin, kullu sama'in yaji'u mala'ikatuha saffa. Kowace sama haka za a zo da mala'iku su yi sahu. Kai ka ce yanzu kana ganin su, kila uniform ɗinsu daban-daban, menene a abin ɗinsu daban-daban, kila girman jikinsu daban-daban, menene ɗinsu daban-daban. Mala'ikun nan mutanawwi'a, mutanawwi'a. Cikin ma'arijul qabul an ba mu labarin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Mala'ika ɗaya ƙafarsa ta wuce ƙasai bakwai, ta je can inda ba a san a ina ya je ta ba. Gangan jikinsa ya tsallake saka duniyan nan, ya wuce samman nan, ya tsallake kursiyu, ya wuce ruwa wanda sai an yi tafiyan shekara 500 kafin a fita ruwa. Kowace kaurin sama tafiyan shekara 500, sama da sama tsakanin tafiyan shekara 500, gaba ɗaya samman sun ƙare a yakubusa, ba su kai gindinsa ba. Kaga wannan mala'ika kawai bai surantuwa a hankali, ba zai iya surantuwa ba. Ka yi tunanin irin haƙiƙa ne da ke bai surantuwa. Da nan ya tokare al'arshi da kafaɗarsa. Su huɗu. Gobe kiyama za su zama wajen su takwas daga al'arshi. Saboda haka nan kowanne sama mala'ikun za su zo sahu sahu, kowace sama za su yi sahu daban, halittarsu daban, menene ɗinsu daban, yaya lamarinsu yake dai sun bambanta. Mala'ikun sama ta ɗaya sun bambanta da sama ta biyu, haka dai tafiya ba iyaka. Yuhituna biman dunahum, su kewaye da wanda suka zo kafin su. Na sama sun zagaye halittu, na waccan sama sun zagaye wa'annan, wancan ma sun zo sun kewaye gaba kiɗa kafin zuwan Ubangiji. Subhanallah. Aiki na gaban mu jama'a. Yuhituna biman dunahum min al-khalqi. Wa hadhihi as-sufufu sufufu khudu. Wannan sahu sahu ne na kaskantar da kai. Sun yi tsit suna da'a, ba mara kunya a can. Je ka gama rashin kunya ka duniya, an ka je can za ka daina da kanka, za ka yi shiru kafin a ce ka yi shiru. Sufufu khudu'in wa dhullin lil malikil jabbar. Subhana. Waji a yawma idin bi jahannama, rannan ake fito da jahannama, a zo da ita. Taquduha al mala'ikatu bis salasili, mala'iku na janta da sarƙoƙi. Sarƙa, yau ka duba ko da sarƙan da ake ɗaure katafila da ita, sarƙan da ake ɗaga katafila da ita, ka dubi sarƙoƙi. To sarƙa bayan sarƙa 70,000, sarƙa 70,000. Kowace sarƙa ta wannan mala'ika ba su iya sarrafa ta da ƙarfin mala'ikuna, sai an haɗa mala'ika 70,000 su ne za su iya riƙon sarƙa ɗaya. A wancan haka sau 70,000. Saboda girmanta ya saba hankali, ta dugunzuma, ta fusata, ta hassala. Tana kallon yan halittun da ke tsake yanzu akan wa'annan ne za su ɓata wa Allah, har wani ce Allah na da, har wani ce ba Allah, har wani ce ba Allah ya ba ta da ta so ta lashe kawai ta haɗa su. Da mai kirki da mara kirki gaba ɗaya. Allah ya su riƙe ta, ba mata umarni ba. Lokacin nan ne inda suka riƙe ta, ta juya za ta ɗaga ta shiga filin alkiyama, aka riƙe ta, ta sake sa ƙugiyoyi. Lokacin ƙugiyoyi za su fito daga cikin jahannama su faɗa cikin tashin alkiyama. Duk wanda aka yi musu umarni za su tsince ɗan taurin kai, ɗan taurin kai su zuba a cikin su kafin komai tukuna. Wannan ko hisabi ba za a yi musu ba. A nan ɗan adam zai gane. Fa idza waqa'at hadhihi al-umur fa yawma idin, rannan ne fa Insan mutum zai fahimci ma qaddamahu min khairin wa sharri. Tsab za ka tuno ayyukanka na alheri da na sharri. Da wanda ake neman ka ka aikata, kana nokewa, kana kwana lokacin da za gano, eh, lalle babanka na faɗa maka gaskiya, lalle malaminka na faɗa maka gaskiya, lalle na gaba da kai suna faɗa maka gaskiya. Ran nan za ka gane ko ganewa da kai a duniya ba ta gano ba sai ka nisa. Don duniya gidan shagala ne. Bawa daga cikin bayin Allah wani mafarkinsa yake cewa, malam, yaya lahira ta ciki ce kashi? Muna gidan nadama. Muna gidan nadama. Ku kuwa kuna gidan shagala. Mu nan yanzu kafin a tada kiyama, ladan nafila raka'a biyu ya fi mana duniya da abin da ke cikinta. Ku kuma ga mun yanzu ba daina karɓar namu. Ku kuma ga kuna yanzu kuna gidan tara wannan aiki kuma kun shagala. Mutum zai iya sallah a masallaci, ya koma wajen masallaci kwashi minti 30 bai tafi gida. Amma bai iya yin kila nafila bayan sallar isha ba. Bai iya shigowa kafin magariba ya tahiyatul masjidi ba. Kai a yanzu haka akwai wanda yana zaune a waje kawai yana jira a kira sallah ya sallah. Sai sallah ce a gaban shi. Na'am. Wa anna lahu dhikra, ina tunani, wa anna dhikra lahu, ina tunani zai masa amfani a ranar? Ganewa, tunawa bai amfani. Faqad fata awanuha. Lokacin tunanuwa ya wuce. Wa dhahaba zamanuha, zamanin tunani ya kau. Yaqulu, nan mutum zai ce mutahassiran ala ma farrata, yana mai bakin cikin sakaci da yi fi jambillah. Ya yi asara ran nan zai kuka ainihin wannan mai arziki ce ya hasarata ya tola buka'ihim yawmal qiyamah. Irin wa'annan muflisuna. Ya laitani qaddamtu li hayati. Ina ma na gabatar da abun arziki a rayuwana. Albaqiya ad-da'ima, wanda take wanzuwa wannan rayuwar ainihin wacce ta ke ta har abada, amalan saliha. Ta mutum na nan yana dogewa, yana dogewa, an sai ga aiki Allah, wannan ya kwana, wannan ya noke, wannan ya mene, wannan ya ba da uzuri, wannan ya ba da kaza. A tsaya a yi aikin abun da zai amfane mu a duniya da lahira, wala yana neman wahala. Wancan ya zo, wancan ya kwana, subhanallah. Kama qala ta'ala, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Yace kai tona ina ma ittakhastu sabilan, na bi hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ma na yi da'a ga annabi, na yi da'a ga maganganunsa. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ina kai tona ina ma ban yi abotaka da wani ba. Mata za su ce kai tona ina ma ban yi kawance da wance ba. Wance ta halaka ne, wance ta cuce ni, duka a banza. Ko da aka ce ya Allah yi wa wani azaba shi ya batar da ce za a ninka muku duka. Da kai da wanda ya batar da kai din za a ninka muku azaba ne. Tunda kana da hankali, kai ka zaɓa da kanka. Wa fi hadha, a wannan dalilun ala anna al-hayata allati yanbaghi as-sa'yu fi kamaliha wa tahsiliha wa kamaliha wa fi tatmimi ladhatiha hiya al-hayatu fi daril qarar, fa innaha darul khuldi wal baqa. Wa fi hadha, a wannan aya dalilun, akwai hujja ala annal hayata, rayuwa ta gaskiya, allati yanbaghi sa'ya, wanda ikamata a yi aiki tukuru, fi kamaliha, inda za a cika ta, wa tahsiliha, da samar da ita, wa kamaliha, da cika ta, wa fi tatmimi ladzatiha, a cika ta daɗin ta, hiyal hayatu fi daril qarar, ita ce rayuwar gidan lahira. Kuma ba waɗanda suka yi aiki da irin wannan yadda ka koma ka kalli rayuwar sahabban manzon Allah. Ka duba Abu Zarri radiyallahu anhu, Abokansa sun je gidan shi lokacin da ma ya fita daga cikin gwamnati, aka je aka same shi, aka ce aka gidan ka wujiga wujiga, ga ka sahabin manzon Allah shekara kaza, ka musulunta tun kamin wuri kaza. Ya ce a ina gina sabon gida. To amma ai nan ma dole ne ka samu dai inda zaka dinga kwana. Ice kai mai gidan ne ice ka in gyara wannan, gyara wancan. Wannan rayuwa ta shi. Wancan mai gidan Allah. Sahabi za a ga ya mutu ina kuka, ina zan sa kaina, ina zan sa kaina. Gashi manzon Allah ya ce kan mu riƙe duniya, kuma mun zo mun karkata duniya. A duba ɗakinsa, wacce duniya ce yake a ɗakinsa, za ka tadda yana da akushin cin abinci. Akushin da yake cin abinci da shi yake wanka, da shi yake cin abinci, da shi yake alwala. Wai amma ya yi almubazzaranci, shi ne har da akushin cin abinci. Inda yake kwanciya, ga inda yake kwanciya, ga kaza ɗinsa, ƴan tsaba zai aje. Ko nawa ta zo sai dai a tarkata wuce da ita, shi bai dame shi ba. Don haka kaga baitul mali ta cika har sai da aka kai ƙarshen bayan tafi aka waye gari ga dukiya ba mai karɓa. A zamanin su ba ɓarawo. Ɓarayin masu wadata. Wata bin ga zuwa na cewa ga ɗaki na yanzu da mun yi talauci, amma yanzu ga dukiya nan. Ko marfi zai sa wa ɗaki zinari ne a ciki. Saboda menene? Hankalin su lahira suke nema, da suka koma lahira sai Allah haɗa su da duniya, kuma duniya suna gudunta. Fa innaha darul khuldi, wancan gida shine gidan dawwama, wal baqa. Ayata 25 zuwa 26, fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad. Ay liman ahmala dhalika al-yawm, ga mutumin da isakacin wannan wani yayi biris da shi, bai tanada masa komai ba. Ran nan ko zai gano abin da ibarin nan ba bai abun nan ne ba. Wanda ibiris da ranar alkiyaman nan bai tanada mata komai, bai ajiye mata komai, bai ma jin tsoronta, yana ga kamar in ya mutu aljanna zai je shiga. To nan kam la yu'adhibu Allahu azabahu ahad. Liman ahmala dhalika al-yawm. Wanda ya biris da wannan wunin, wa nasiya al-amala lahu, ya manta aiki don lahira. Komai kuɗi, komai kuɗi, shi baya aiki kyauta. Ba za a cuce shi ba, hakkinsa, hakkinsa, na'am kana da haƙƙi, amma ubangijin kana da haƙƙi a kanka. Manzon Allah na da haƙƙi a kanka. Addinin nan yana da haƙƙi a kanka. Kafin a zo kan iyayenka, haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin addini ya fi haƙƙin ubanka da uwarka. Na faɗi kalmomin ne da gangan da wannan don hankalin kowa da jikinsa. Ya fi haƙƙin iyaye. Haƙƙin iyaye daga baya ke. Ana magana haƙƙin Allah, ba magana haƙƙin iyaye. Ana magana haƙƙin manzon Allah, ba magana haƙƙin iyaye. Ana magana haƙƙin addini, ba magana haƙƙin iyaye. Wannan na gaba. Kafin a dawo haƙƙin iyaye, kafin a dawo haƙƙin mata, kafin a dawo haƙƙin yaya, kafin a dawo haƙƙin kaza. Wancan su ne asali haƙƙi. Wa nasiya al'amalu lahu, ya manta yin aiki domin lahira. A'a, kullum yana gina rayuwarsa ne, yana gina wa 'ya'yansa rayuwa, yana gina matansa yadda za su so shi, ainihin tanada musu dukkan komai saboda ji daɗin rayuwar duniya. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Babu wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Fa innahum yuqrinuna bi salasila min nar, za a ɗaure su da sarƙoƙi na wuta. Saboda ‘yan wutan nan za a girmama su, fatan ɗan wuta ta fi tafiyan kwana 3. Ƙirjinsa daga kaza zuwa kaza za a yi su kima-kima. Don haka nan sarƙar da za a ɗaure su sarƙa ne manya manyan sarƙoƙi. 70 zira'a. Zira'in waye? Zira'in mala'ika ko zira'in mutum ko ma dai halkan guda ɗaya zira'i wajen ainihin 70. Ba irin wannan halka a duniya gaba ɗaya. Haka za a ɗauko a sa. Yau ka dubi Irin sarƙar da ake jan tirela da ita, sarƙar da ake ɗauka irin manya-manyan injina na ka gansu kima-kima. In ka kalli wannan sarƙar, abin da za ka tuna ɗan wuta sarƙarsa ta fi wannan girma. Wa fi kulli shay'in aya. Wanda kai da kake aiki misalin a wannan irin cikin injinan nan, wanda ke aiki wurin katafiloli da wanda yake aiki kaza, ya zai iya tura wa'annan manya-manyan sarƙuna. Mu dai mu kalle su daga nesa. To sarƙan da za a ɗaure ɗan wuta ya fi wannan sarƙan girma. Kuma matsalan har yanzu babban matsala, an jona ta da wuta. Ga yau ka kalli waya, in ka taɓa waya yadda za ta yi wuji-wuji da kai, ba ma waya kirki ba, inda za ta yi wuji-wuji da kai wala yadda ka ji ka bango shara, ƙarshen ta sai dai wani kai wata wayan ma baka motsa, tana kama kan nan ne za ka kyafe, sai dai an ɗauke wuta ka faɗo, kila an ɗauke wuta ma sai an ɓaro ka daga jiki, sai an ɓaro can wala ya mutu fi hawa la ya haya. Irin wannan wayan za a sarƙa wa mutum nunkin ta, tun da wannan wuta ta duniya ɗaya ce cikin kashi 70 ko 60, kashi 70, 69 na can. Wannan wayan ita ce za a sarƙa mutum, wayan za a ɗaure mutum da ita. Ga wuta a jiki, yaya jijjiga, yaya ɗaurin kansa azaba. Yau a duniya zafin ɗaurin ne kan sa mutum yi kuka, saboda zafin ɗaurin igiya ce, irin igiya ta al'ada za a ɗaure mutum dinga kuka a kanta. Kai wani ma da tsumma za a ɗaure mutum, saboda kada jikinsa ba zai iya ɗauka ba. Amma wancan sarƙa za a sa mutum, kuma sarƙar ta wuta. Mana yadda muke karatun lahira, yadda muke karanta azaba Allah ta yi kaɗan a darussan almajirai. Ko kai ka ce ma ba a ma ko karantar da ita. Da an zo kan wani za a wuce sharp sharp. Haisa mutane suke sake za ka iske ana maganar lahira, akwai inda za ka samu ana maganar lahira ka ga ana dariya. Maza dai ka je wala kiri tike ka sai a fashe da dariya. Ai wannan matan mai haka wala kirin ya fara tikanta za ta yi kaza kaza a fashe da dariya. Isa lil zalimi na badala. Annabi rayuwar shi daga kuka sai kuka. Ran da e dariya aka ga haƙwaransa na dariya na gefe ya yi murmushi ce yau annabi ya yi dariya da wane ya zo ya yi dariya a kan kaza, har haƙorinsa yau aka gani. Magabata na zaga ce maka wance tana kuka, ainihin tana zaune akan tabarma, kana jin ɗigar tawaye akan tabarma, tas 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 kawai. Ya ƙarshe in an haɗo da aya ba zai gaba ɗaya taso ma. Dama na ce lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddiya. Ba ma tsoron Allah ne hi isa za a karanta Qur'ani ko jahilci ne da rashin tsoron Allah idon mu kiyau miyau. Saboda ba mu san Allah ba. Sunan kawai muke ji. Wa yushabuna ala wujuhihim fil hamimi. A dinga jansu a fiska su cikin tafasasshen ruwa. Tunda akwai kwari-kwarin ruwa gashi nan ruwan zaɓalɓala ake in an ja mutum daga nan za a kai can ta cikin ruwan nan mai tafasa haka za a wuce da shi. Yau ko da a ce a cikinmu nan a ce jami'an tsaro su shigo su ga wani wanda suke nema su kasa haƙuri su cafke shi su ɗaure kaga an yi wurgi da shi cikin mota za ga kwana salati yau da ya iya cin abinci. Sai dai an ce ai mai kaza ne, ai mai kaza ne, shekara kaza suna neman shi suka gan shi. Amma dai za ka koma gida ka tana yadda aka ɗaure shi aka jefa shi kamar yadda ake jefa buhu. Wannan ba komai ne ba, jifa na lahira. Haka za a kama mutum ana ja, fiskan nan tashi ita ce ke jan ƙasa. Fiskan ita ce ke kartar ƙasa tana jan ƙasa a bi ta cikin tafasasshen ruwa yana zaɓalɓala haka zai wuce a ciki kuma la ya mutu fi hawa la ya haya. Duniya ana matsawa dole dinga yi kaɗan kaɗan ba ka bautu ya mutu. Fi hamin.
Banda tafasashen ruwa, thumma fin nar yusjarun, sannan za a je a dinga ƙona su kuma da wutar. A ƙona su da wutar. Banda wancan tafasashen ruwa wai ba azaba ce ba. Yau ka duba kuskure, idan ka kuskura ruwan shayi watsu a jikinka, malam sai sa ma jiki. Ko ruwan wanka, in baka sani ba a ce ka aibi kofi guda ka watsa a jikinka, ashe ba sarki. Yanzu kaga ana jiwa zai abin nan ayya ƙone, ayya ƙone. Fa hadha jazaa'ul mujrimina jaza'an wifaqa. Wannan shine sakamakon masu laifi. Aya ta 27 zuwa ta 30. Wa amma man amana billahi wa tama'anna bihi wa saddaqa rusulahu. Amma wanda ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tama'anna bihi, ya gamsu da Allah, wa saddaqa rusulahu, ya gaskata manzannin Allah, fa yuqalu lahu ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya rai wannan mutma'inna ila dhikrillah. Zaka ga ai duk mutumin da baya son Allah, Allah ba sai to zaka ga yana gaba da ambaton Allah. Baka ga yanzu kana ce musu sallah hankali tashi zai. Makaranta a ce maka makaranta, wai mutum ba zai tsaya yi sallar la'asar minti 20 hutu ne ba. Kuma hatta wa'inda ya kamata a same su da tsageranci ma samari. To malam, mata abin da suke aikatawa sharrin su har yafi na samari. Wai a cikin masallacin nan ne fa, a makarantar nan fa aka samu yaran da su ba za su yi sallah ba. Yaran ba za su yi sallah ba. Sallar la'asar. Saboda malamansu sun matsa, idan suka koro su suka shiga cikin masallaci, malam sai an kabbara sallah raka'a ɗaya a na biyu, lokacin da malaman nan suke kabbara sun shiga masallaci, sun yi kabbara sun shiga a lokacin su bayan su fice. An samu yara uku. Farko inda na fara jin labarin nan, mata na cikin masallaci suka ce, malam, yaran nan naka fa, ƴaƴan nan naka fa, jikokin ka ba sa sallah, he an kabbara sallah tukuna an yi raka'a biyu su fice. Kuma kada ka yi zaton cewar a'a kila ni ne ba sa son bin sallah ko ba su yadda da aƙida ne ba. A'a, ƴaƴan cikin gida ne. Malam ba baƙi a ciki ba, ɗaya ma ƴar malami ce daga cikin malaman makaranta. Ƴar malami ce. Ita ce in an kabbara an yi raka, ita ce ma kusan jagoransu. Tunda lokacin da aka zo da su ɗayan da ganin yadda suka zo, tun da ɗayar ta faɗi sunanta ma ta kasa faɗin sunanta, ta wasu laifin da ta yi. Kawai nishi take, nishi take, kamar za ta mutu. Amma wacce kwakwa a jikinta, ke ce wace ce ni ne wance wane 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 wane. Ce, kin isa. Mata kun ci amana. Iyaye ma kuma kun ci amana haka. Me isa aka samu haka? Inda ana samun taimako a juna da iyaye da menene, da wani abu bai aukuwa. Wai sai an kabbara kabbara. Yawa kada a ce misalin ka kaddara ma, a'a kila yan shi'a ne, a'a kila yan kaza ne, saboda ba su yadda da sallar da ake ba, shi isa za su je su yi tasu a gefe. Wannan aka ga babu damuwa ma sosai, zaka ce eh ba komai ku je ku yi. A kwana tashi Allah zai ganar da ku. A'a ƴaƴan cikin gida ne, ba wata ganewa da su yi nan gaba, babu ta. Ganewan kenan. Ce ma ƴaƴan malamai. To wannan yana min notice. Kan da wai ya zo ko. Wai. Subhanallah. To wanda kaza ba zai jira ba. Iya kuri, iya kuri, ki haƙuri.
Wato musiba ta kai musiba, an waye gari ‘ya'yan malamai, ‘ya'yan musulmai wai ba sa ƙaunar ambaton Allah, ba sa ƙaunar ɗakin Allah. Mata ba sa son su ji an musu magana, in dai ba muhadara ce wanda za a yi maganan jambaki, kakkuce ɗan ƙauye na kawo kwalliyar da sabulan wanka da mijin da zai sai data a kalli waya da wanda zai kaza, an ba wannan muhadara ba ba sa zuwa. In dai inda za a yi maganan zallan Allah ne ba sa son jinta. To ina za mu sa kanmu? A wannan mutma'inna, ka kalla abun da shi malami ne ke magana, ba ni ne ba. Yace ya ayyatuha nafsul mutma'inna mutma'innatun ila dhikri rabbiha. Mun karanta kwanan can a jawabul kafi. Mun karanta a'malul qulubi, duk mutumin banza zai ga baya son ambaton Allah, baya son zama a inda ake ambaton Allah. Idan ana ambaton Allah hankalinsa kan tashi, in ana karatun Qur'ani hankalinsa kan tashi, in ana karatun addini yakan zama nesa, yakan zu ya fara duba agogo. Yau sai kaga an yi sallar Juma'a da huɗu ba da sallar minti 30, da sallar da huɗu ba minti 30 duka an gama, saboda harkokin duniya ba a iya zama. Kuma sannan mutane ba za su zo sallar ba sai a ƙarshe, saboda ba sa son su ji ƙalar lahu, ba sa son su ji ƙalar Rasulullahi, kuma zuciyarsu an samu gaba tsakaninsu da Allah. Inda bayan Allah ranar Juma'a ana murna ranar Juma'a ta zo, mutum zai zo ya samu lada, ya zo ƙarfe 10 kuma ya san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 2, amma ƙarfe 10 yana nan. Ya yi nafila, ya yi tasbihi, ya yi salati. Wancan kuwa kana ce shiga masallaci ya fara bacci ke. Subhanallah. Jama'a, ba abin da ka yi bana zunubai ne. Zunubi in yi wa mutum yawa zai ji bai son addini, bai son wurin addini, bai son ambaton Allah, bai son a yi masa maganan Allah. Zunubi ne ke sa haka. To amma ran da za ta je aljanna ita ce wacce ta samu nutsuwa wurin ambaton Allah. Ya ayyatuha nafsul mutma'innatu, ku duba ila zikrillah. Ina maimaita wannan magana. As-sakinatu ila hubbihi, wacce ta samu nutsuwa zuwa ga son Allah. Allati qarrat ainuha billah, wanda ransa ranta ran aininta takan ji daɗi, takan damuwa na kau da ambaton Allah. Da zarar an ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Amma qulubul mu'minina qulubun hayya, ara zukata masu rai su ne suke samun wannan ba, amma banda zukata matattu. To Allah zai ja irin wannan ran mai son wurin bautan Allah, mai halartar bautan Allah, mai bautan Allah da kanta. In an ce ambaci Allah, ba kasa da za ka yi bai maka zikiri, ba kasa ɗin du'a'i za ka sa Allahumma kaza amin, Allahumma kaza amin, shikenan kai ta sawa, shikenan kana kai du'a'i. Karfe ke wannan ba kai ke du'a'i ba, du'a'i kai za ka zauna kai, ba a nan su fika ba za ka sa ai ta maka salati, ko ala su fika ka tashi da su ba ka sa kasa yana ta du'a Allahumma kaza amin, Allahumma kaza amin. To kai kuma ba kana jin kana shargallan ka, kuna zaune kuna hirar ku, ƙarfe ne zai muku du'a'i. Bautan nan ko ne za ku zauna ku yi ta. Maimakon za ka sa kasa ɗaya ba laifi ne ba na ƙira'a, amma ka zauna ka yi da kanka. Illa za ka iya gyara haddarka, amma fa in ka zauna gaban malami kai ta jawidi, to za ka iya, zai iya amfanan ka ba. Amma in ba ka ba, hatta ko ƙira'a kake ji ba tare da ka zauna a gaban malami ba, malam shirme za ka ji, domin za ka yi ta ɓata alƙur'ani, sauti kawai za ka dinga bi. Amma ƙira'an ba daidai kake ba. Tun da kai sauti za ka lankwasa sautin yadda zai daɗi da wancan malami. Da dama masu ga suna bin sauti, za ka karatun su malam holoko ne ko malami ne. Za ka tada malam barna a cikin karatun bai da adadi, sai dai yadda ba za a zauna ya zube ban ƙwarya ba. Irji ila rabbi.
Alladhi rabbaki bi ni'matihi, wanda ire ne ki da kayan shi. Wa asda alayki min ihsanihi, ya tuttulo miki, ya kwararo miki kyautatawansa. Ma sirti bihi min awliyaihi, wanda ta kai kika zama waliyan Allah ta dalilin wannan kyautar, ta dalilin wannan shiryatarwa, wa ahbabihi. Ki tafi abin ki radiya maradiyya, radiyatan anillah, ainihin ta gamsu daga Allah tabaraka wa an ma akramaha bihi, da abun da ya karrama ta da shi ainihin min thawabi. Wallahu qad radiya anha. Fadkhuli fi ibadi, ki shige cikin bayi na, wadkhuli jannati. Wa hadha takhatabu bihi ar-ruhu yawm al-qiyamati. Wa hadha wannan tukhatabu bihi ar-ruh, za a yi magana da ran mumini, ran mumina ranar alkiyama. Kuma ga siffan muminatan mai son Allah, mai son bautan Allah, mai sauraren addinin Allah, mai son ainihin wuraren bautan Allah. Wa tukhatabu bihi waqta siyaqi, za a yi mata magana lokacin da za a tura su ainihin lokacin fita duniya ma. Allah inda mutum zai mutu za a ce ya ayyatu an-nafsul mutma'inna arji ila rabbiki radiyatan maradiyya. Wal maut, da lokacin mutuwa haka bayan hisabi. Gaskiya na so mu shiga wata sura, amma na ga haƙuri za mu yi haka don mu same ta da kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallahu, yanda aka yi bayanin yanda zunubai ke nisantar da mutum da son ambatan Allah har zai sanya tsinci inda ake ambatan Allah da bai ƙaunar ya je masallaci ko ya je ya kama bacci ko jin kasala da sauransu.
Eh. Mm.
Idan mutum ya shigo tsinci kanshi shi yana kwaɗayin abun, sai ji idan yayi yana jin daɗi, yana samun nishaɗi. Kuma in yana yi yana jin kwanciyar hankali, idan bai bai samu damuwa. To alamun abun da yake yana kan daidai ne, Allah yana amsa wannan aikin ko kuwa?
Eh, yana raguwa, yana wancan na raguwa, wancan nan sharri na zunuba na raguwa. Duk wanda ke lizimtan wuraren bautan Allah sai ya samu kansa yana raguwa, sai ya samu kansa laifukan na raguwa har dai. Amma kuma kullum bawan Allah baya ganin yana wani abu, saboda addini kallo na koli. In ka tashi addini wani lokaci ka kalli maza, ka kalli mata magabata, ka dubi sahabban manzon Allah abin da suka yi. In ka kalla sai ka raina kanka. In ka kalli wancan ibadarsa sai ka raina kanka. In ka kalli wannan ga abin da addini sai ka raina kanka. In wajen tasbihi ka dawo sai ga wancan ga in karatun Qur'ani ga wannan ga abin da yake. In kuɗi kake da sosai ga wancan ga abin da yake. Dole sai ka ci gaba da rai, za ka ga kana matsowa, kana matsowa a ran, sai kana tursasa mata. Wani bawa na cewa na kasance ina fama da raina sai da na shekara 20 ina kai na wurin bautan Allah gaskiya. Shekara 20, ba wata 20 ba. Dole ke gurzaran ije izauna a haka tana tukukur abin nan ɗinta, ya sake komawa gobe, bana haka, baɗi haka, menene sai gashi gaba ɗaya shaitan ɗin ya sake shi, ya fice ya bashi. Hatta roƙon Allah ke cewa ya Allah, gobe kiyama ka tashe ni akan wannan yadda nake jin daɗi a aljanna, ka bani wannan daɗi. Ya samu. To haka za a cije zaga duk wanda ka gani yana shan wahala wannan zama. Zama a cikin masallacin kansa sai ka dage. Kana yi kuwa kana jin abun ba daɗi, haka za ka cije. To wata rana in wani abu ya janyo baka zo ba, sai ka rasa inda za ka sa kanka. Kaga ya fara samuwa kenan. To haka iya san ka ga Allah, alaƙanka da Allah, haka alaƙanka tsakaninka da wuraren bautan Allah. In ka ji wuraren bautan Allah na ma nauyi, to alaƙa ka tana da muni tsakaninka da Allah. Sai ka ci gaba da duddubawa da gyaggyarawa da cijewa da turjewa da matsa mata da hana mata ainihin inda take so din har ila masha Allah. Allah ka taimaka mana.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أغننا بالعلم.
آمين.
وزينا بالحلم.
آمين.
وأكرمنا بالتقوى.
آمين.
وجملنا بالعافية.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
رب اغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
رب ارحمهم كما ربونا صغارا.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.